Bana yi muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alkur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya,
wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Daubeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo. Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja. Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya. Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau. Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo. Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na Unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, 'Yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa. Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shekunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makaranta Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku. Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya. Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya kuma ba da ikon tallafawa, amin.
A wani arashi na musamman, makarantar Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 080 28 27 63 08. Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ma juna murna da farin ciki saboda ganin Allah ya ara mana rayuwa, mun sake ganin wani wata na Ramadan. Muna murna da farin ciki ganin gashi Allah ya sake ba mu dama mu azumci wata guda cur, ganin daman shi ne. Muna murna da farin ciki ganin Allah ya wanzar da lafiya a jikinmu da ƙwaƙwalwa da komai namu don samun daman bauta mai. Ya Allah, me za mu ce? Ba mu da ma bakin gode maka. Wa in ta'uddu ni'matan la tuhsuha. Muna godiya da sarki buwaye jalla jalalu da ya ba mu wannan dama. Wasu 'yan uwanmu da su muka yi wannan azumin bara, a yanzu haka suna bayan ƙasa, sun koma. Mu ma haka za a ba da labari mun tafi wata ran. To haka Allah, muna gode maka saboda wannan ni'ima. Kuma a har kullum muna maimaita wannan aya ta 7 a cikin sura ta 14 da Allah ce: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kun gode min, zan ƙara muku. In kun butulce min, to azabata mai tsanani ce. Allah ka tsare mu. Yan uwa masu daraja, yau 1 ga watan Ramadan, Alhamis, shekara ta 1444 bayan hijiran manzo daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin baka yau 23 ne daidai ga watan uku, watan Maris ko watan March 2023. Ta yau da yake ainihin shine farkon zama ɗin, kila mu fara da kamar shimfiɗa. Shimfiɗan nan kuwa zan so ka karanto min tun daga aya ta 183 zuwa da huɗu da biyar, ka tsaya wurin a cikin sura ta biyu, don mu ji mai shimfiɗar ta ce. Sannan sai in kulla alaƙa tsakanin ayoyin da hadisai kamar guda bakwai, cewa idan azumin Ramadan ya zo, akwai ibadoji guda shida da ake so karkai wasa da su. In ka tsare ibada guda shida a watan Ramadan, da yadda Allah ka haye, Allah ka samu haye ya rabbal alamin. To ma fara bani aya tukun, aya ta 100, ku duba Qur'anin ku. Na san tafsirin mu za mu ɗora ne daga Suratul Ma'ida. Haka ɗan uwa da nace ka tuna mana bara, nace rubuta, kuma gashi Allah ya sa ya tuna mana, har ma na Turanci da muke a asibitin Aminu Kano AKTH shi ma ya riƙe. To gaskiya muna son irin wannan, barakallahu fikum. Za mu ɗora ne aya ta 5 a Suratul Al-Ma'ida. To amma kafin ita ga muqaddima, shimfiɗa, introduction. Kuma shimfiɗan na gaya muku daga aya ta 183. Karanto mana, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wannan ita ce aya ta farko, aya 183 daidai a cikin sura ta biyu, Al-Baqara.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, masu imani ake kiransu, muna fata muna cikinsu. To da Allah ya kira mu sai ce kutiba alaikumus siyamu, kutiba an wajabta muku, an farlanta muku, an dokanta muku, doka ne cewa ku yi azumi, kama kutiba ala alladhina min qablikum, yanda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku. Ashe ba mu muka fara azumi ba. Sai ce la'allakum tattaqun, la'allakum, da fata za ku ji tsoron Allah. Ashe hikimar wajabta mana azumi shine samar da malaka ta taqwa. Ashe in ku haka ne, to musulmi da zaran azumin Ramadan ya zo, ana so zo mutum ne sabon mutum, canzazze, gyararre, tsaftatacce, miƙaƙƙe, ba malkwaɗaɗɗe ba. Domin hikimar wajabtawa shine ijadu malakati taqwa, ijadu malakati at-taqwa. Wannan shimfiɗa ta farko kenan. To amma tsaya tukun, menene azumi? To azumi kana iya fassara shi ta fuska biyu. In ka ce azumi shine kamewa daga komai, ka ce ba za ka yi ba. Misali, kana iya cewa ni bakina zai yi azumi yau, kenan ba za ka yi magana ba. Falan ukallima al-yawma insi, ai azumi ta ce a misali. Ko ka ce hannunka na azumi, ko alƙalami ba za ka riƙe ba, ko kuɗi ba za ka ƙirga ba, hannunka na kamewa gabar wani abu shine azumi. Amma a ma'ana ta harshe, amma ma'ana irin ta shari'a, azumi, ku ji da kyau, huwa al-imsaku an jami'il mufattirat. Duk abin da zai sa a ce azumi ya rushe, ka kame gabarin shi, shine azumi. Ɗaya kenan. Fassara ta biyu suka ce azumi shine al-imsaku an al-akli wash-shurbi wal-jima'i wal-hadhayan min tulu'il fajr ila ghurubi shams bi niyyatil ibada. Sai ka tara sharuɗa guda bakwai: kamewa gabarin ci, sha, jima'i, na'am, ƙazantar harshe, ƙarya da gulma da sauransu. Misali, tun daga hudowar alfijiri zuwa faɗuwar rana, abubuwa guda shida ko saura ɗaya, da niyyar ibada. Saboda duk shirin nan idan ka yi, ka ce na yi ne kawai saboda ina sha'awa, ba don Allah ne ce ba, to ai ba ibada kai. Gashi Allah ya ce an wajen ka yadda, saboda wannan umarnin da ka ji ya sa kake yi. To wannan shine azumi. Kuma ya ce ayyaman ma'dudat, ba ci aka yi kai azumin nan kwana 360 shekara. Kwanaki ne ƙididdigaggu, duka duka kwana nawa ne? 29 ko wata ɗaya. Iyo ba ɗaya ba da za ka ji kwana na ce a azumi ya ƙare. Haka abin yake malam, kwanakin ne daban tsoro, astaghfirullah. Kamar a nan waɗannan fuskoki naku masu albarka suka haɗu bara ana tafsiri, kamar kiftawa wai har an shekara. Astaghfirullah, ba wai ba ne, ai dahir ne ya tabbata. Kasancewa kwanaki na tafiya, ajali na zuwa, tafiya ta karato, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Kai shiri, kai kintsi, kai tattali, kai tanadi. Allah ka samu dace. Saboda Allah ya ce ayyaman ma'duda, kwanaki ne kiddigo. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk cikin ku wanda yake ba shi da lafiya ko yana cikin tafiya, to fa'iddatun, na'am, ya sha azumin amma ya rama daga iddatin kwanaki ƙididdigaggu, lasaftattu, ƙirgaggu, kwanaki na daban. To kaga azumi kenan. Saboda in ka ɗauki azumi yau, tafiya ta same ka daga Kano za ka tafi wani wuri mai nisa, ka ce zan sha azumi, ba mai ce da kai dan me, saboda Allah ya baka lasisin haka misali. Illa iyaka fa'iddatun min ayyamin ukhra, adadin kwanakin da ka sha to karama. Na fata an gane ko? To ka tsallake ka je zuwa ga ainihin aya ta gaba, shahru Ramadan. Sake karantawa.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الفرقان وبينات من الهدى والفرقان. Kamar shi kuma shafa lissu. Allah ya ce watan Ramadan, to kaga ya gaya mana shi watan da muke ciki yanzu, Ramadan. Kalmar Ramadan an ɗauko ne daga arramadu. Menene ramadu? Ƙuna, zafi. Yace almustajiru bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri min ramda'i bin nari. Arramda ashahid, dutsen da wuta ta dafa shi, ta gasa shi zafi, ana kiransa ramda'u, saboda watan kan zo musu yawanci lokacin tsananin zafi ne. Daga nan sunan ya samu. Shi ne wata na tara, baya cikin watanni masu alfarma guda nawa ne? Guda huɗu. To wannan wata na Ramadan, idan aka ce ga azumi ya zo, to bari ku ji wasu hadisai daga bakin Annabi Muhammad akan dai Ramadan. Farko ga hadisin Abu Ayyub al-Ansari cikin Sahihu Muslim. Annabi ce: man sama Ramadana, duk wanda ya azumci Ramadan, wannan watan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan kawo kwanaki 6 na Shawwal, wata mai kamawa, to kana ka siyamid dahr, kamar yayi azumin shekara guda ne. Amma haka sai da aka ambaci Ramadan tuku, kwana 30, 6 a Shawwal, kwanaki 36, sai ka ce times 10 nawa? 360. Kuma dama an ce kwanaki 360 suke baka adadin shekaru. Ka duba wani lissafi, mathematical abin daga bakin Annabi sallallahu. Saboda haka idan ka azumci Ramadan ɗin nan, yi ƙoƙari kuma Shawwal in Allah ya raya maka yi. Allah ya samu ga wannan lokaci. Kawai abin da nake nema a wurin, lafazin Ramadan ya zo a wurin, kuma ayar a kunji Allah ya ce watan da aka saukar da Qur'ani a ciki shine Ramadan. Ɗaya kenan. Na biyu, a cikin Sahihu Muslim har yau, hadithin Abu Huraira, manzon Allah ya ce, idza jaa Ramadan futihat abwabul jannati wa ghulqat abwabun nari wa suffidat ash-shayatin. Abu uku ya ce, in Ramadan ya sauko, to Allah kan ce aljanna duk ƙofofinki a buɗe, wuta duk a kulle ƙofofin. Me haka ke nufi? A nuna maka lokaci ne da Allah ke ji da shi, yana kuma ji da mu masu azumin, saboda ya kusato mu zuwa ga rahama. Ce to ƙofar aljanna ma duk a batta buɗe, dan da kayi aikin samu wucewa kuma a yi recording a ce kayi. La ilaha illallah. Ƙofin wuta kuma Allah ce a kulle su. Ke wuta, ke tsaya, bayina, ji Allah kenan. Misali, al'ummar annabi na suna bauta min a wannan lokaci, kishi, sun bar iyalansu da rana, sun bar komai dan girma na. Misali, ka ɗauka abin da Allah ke gaya ma wuta kenan: ke wuta, shiga taitayinki. An kulle ƙofofin. Sannan baƙaƙen aljannu ifritai marada akan ƙuƙume su, akan sa su cikin maruruwa da ɗakwarori. Sannan kai ka rasa abin da za ka yi sai saɓo. Kuma Allah ya koro maka alkhairi, Allahu akbar, an buɗe ƙofin aljanna saboda watan da masu azumi, sannan a same ka a wani wadi daban kuma. Gaskiya bai kamata ba, bal bai ma halatta ba, bal bai ma dace ga mai hankali mai mutunci ba. Allah nuna maka soyayya, kai kuma ka masa ƙiyayya. Da haka ne malamai suka ce, kafin na ci gaba da hadisin, duk wanda Ramadan ya tsaya yana buƙatar ibadodi guda shida. Na farko, ya kare azumin shi. Kamar yaya? Kamar yaya? Suka ce to ai alkhairi irin wannan da Allah ya koro maka, duk abu da ka samu mai daraja kana kare shi, gida kana ba shi kariya, mota kana ba ta kariya, 'ya'yanka haka. To ya Allah zai sa a kulle ƙofar wuta, a buɗe ƙofar aljanna saboda matsayin Ramadan? Kai ba za ka kare azuminka ba don ka cancanci wancan ƙofa ɗin ta alkhairi?
Saboda abu na farko, ka kare azumin ka gabarin ƙarya, aha, gabarin yi da mutane. Kar ka taɓa yadda kai da wani a wannan wata da ma kowane lokaci. To amma nan ne tushen da mun shiga Ramadanic University, Ramadanic Institution, madarasa Ramadaniya, jami'atul Ramadaniya. Gulma na sa azumi lalace. Yi da mutane, in ka ji ma ana yi ana zagi, ka tashi ka bar wurin, ka ce kai, wannan Ramadan ne fa. Har an ce wanda ma aka zage shi ce ba zan rama ba, inni sa'imun, inni sa'imun, inni sa'im. Ai ba kasa ba, Allah ne ya ga dama. Wasu lokuta Allah ya keɓe su da wani yanayi na musamman, kamar da ya keɓe wasu wurare da mazaya ta musamman. Yanzu kana da irin Ka'aba ne a matsayinka na musulmi wajen daraja da falala? Kana da irin Makka ne? Kana da irin Lailatul Qadari ne? Kana da irin Qur'ani ne? Saboda haka abu na farko cikin ibadodi guda shida, ba azumin ka kariya. Duk zaman da za ka yi tattaunawa, in ba zikiri da ambaton Allah ba, surutun duniya, tashi ka bar su kawai. Ka sa azumin ka cikin case, ka goge azumin, kai ma azumin sanfefa tatas mai laushi a gun Ubangiji. Ɗaya kenan. Na biyu, yana daga cikin ibadar da ba a so ka yi sakaci da shi a wannan lokaci, sallar tarawih. To ai sallah ce wadda in ba a Ramadan ba ai ba a yin ta ai. Da Allah ko ana yi da sunan tarawih sai wannan lokacin, sallar asham. To bai kamata ba ka yi sakaci a ce sallar nan har Ramadan ya wuce ba ka yi ko ɗaya ba. Ka yi cikin jami'i a masallacin unguwarku, a ƙauyenku, kar a barka, kar a neme ka a rasa. Ko ka yi a gidanka, babu laifi. A ƙashin gaskiya ma sallar nafila a gida ai tafi. To amma Ramadan ake magana fa. In ka ce kai kaɗai za ka yi, shaɗan zai kai ma hari, za ka samu kasala. Don yadda ka sa himma zai sa himma ya ɗana maka ainihin kwari da baka. To inda za ka rusa shi, zo cikin jama'a. Har suna cewa a wani karin magana, innama yakulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Kura in ta kai hari takan cafki tinkiyar baya ne. Kar ka zama na baya ne, kar ka yi wasa da ainihin tarawih. Amma in ka san kana da ƙarfin zuciya, kai ba za ka yi a lokaci ba, sai cikin dare za ka tashi, khalas. Ma muna maganan ka yi cikin jama'an nan ya fi maka. Biyu kenan. Na uku daga cikin abin da ake so ka kare na ibada a Ramadan, karatun Qur'ani. Kaga wannan littafin, ya Allah, babban limami Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ji kanshi, yana da littafi mai suna Lata'iful Ma'arif fil Mawasim Al'am min al-Wadha'if. A ciki sai da ya babi, babu as-salaf fi Ramadan, babin da ke magana kan halaye na salaf in Ramadan ya zo. Sai ba da labarin manyan malamai, gingima gingima malamai guda huɗu. Ya ce al'imamu Zuhri, Muhammad ibn Muslim, na'am, ya kasance in Ramadan ya tsaya yakan ce innama huwa tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am. Ni bani da komai a gabana, kun ga jama'a, na yi sallama, Qur'ani, sai kuma in sa hannu a alju in ciyar, ga dabino, ga ruwa, ga abinci. Abinda na sani kenan a Ramadan. Sauran alaƙoƙi na ajiye, domin damar da na samu kenan, ban sani ko zan ga na gaba. Imam Zuhri, al-Imam al-Alam al-Jihbi an-Nihrir. Yace na biyu, sai ba da misalin al-Imamu Qatada Ibnu Da'am as-Sadusi. Qatada, inji Ibnu, yake cewa shi kuma ya kasance fa a rayuwar Imamu Qatada, shi kullun duk sati sai ya saukan Qur'ani. Haka yake throughout, duk sati sai ya sauka.
Yana neman can tafiyar, yana farautan wancan gidan, yana tunanin wancan makwancin. La ilaha illallah. Duk sati sai ya sauka. To da Allah tambaye ku, a shekara guda akwai sati nawa ne? Na 52. To kenan kaga a sati 52 an rubuta mai ya sauke ƙur'ani sau 52. Kai to a wannan satuka mai kai? Ka je kallon ƙwallon ƙafa har sau 52 a duk sati kana zuwa. Ina ba da misali ne kawai. Ko ka je hayaniya ta yi da mutane, ko bin gidajen mata, a'udhu billah, a'udhu billah, kana neman lahira? Qatada kenan. Amma sai ce, amma in Ramadan ya zo, to sai koma yana saukan Qur'ani kuma sau uku duk bayan kwana 3. In goman ƙarshe kuma ta zo, sai koma yana sauka a kullun rana. Ramadan kenan, ji Alhambali Ibn Rajab cikin Lata'iful Ma'arif. Sannan kuma sai ya faɗi malami na uku cikin malaman salaf, Ibrahim Nakha'i. Ibrahim Nakha'i cikin almajiran ɗan Mas'ud ne, cikin alkawafiya malaman Kufa. Shi kuma yana saukan ƙur'ani a Ramadan duk kwana 3, saboda watan da an zo goman ƙarshe kuma sai dinga duk kwana biyu. Me yasa muke karanta wannan? Idan mu na baya mu samu abin koyi daga magabatanmu, ba ɓata lokaci ba. Kuma ga sun riga sun tafi, Allah ya rahamshe su. Shi kuma Sufyanu Thauri, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, ɗaya daga cikin jigajigan ilmul hadith, amirul mu'min fil hadith, shi kuma ya kasance in Ramadan ya zo yakan ce, ko kuma an ce yakan bar duk wata ibada ta nafila sai rungumi Ƙur'ani kawai da kuma sanya majalisin karantar da Ƙur'ani. Wannan abin da Ibn Rajab ya faɗa kenan, Ibn Rajab alhamdulillah. A ɗaya masdarin kuma, al-Imam Rabi' ibn Sulaiman, almajirin Shafi'i, shi kuma sai yake cewa, shi kuma Imamu Shafi'i in Ramadan ya tsaya a kullum yana saukan Ƙur'ani sau biyu ne a wata. Sau nawa kenan? Sau 60, sau biyu. Ya salam! Kila ka ce, ya haka zai yiwu? Ito ai suna rayuwa a wata duniyar da kai ba ita kake rayuwa ba ciki, misali. To sai ma abuta ilimi suka ce, to amma kuma ya za ka yi da hadithin Abdullahi dan Amr ibn al-As cikin Sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita saukar Qur'ani kada a yi ƙasa da kwana 3? Yanzu suke haka. Wasu suna ganin waɗannan ruwayoyi ba su tabbata ba. Wasu suka ce a'a, Ibn Rajab mudaqqiqi ne, ya san abin da yake faɗi, ya tabbata. Kawai dai abin da suke cewa, hadisin abin da ya hana ya zamanto ka mayar da shi ƙa'ida kullum sai ka yi sauka, wannan shine abin da aka hana. Amma a lokaci special occasions irin wannan, kaga kana da jimiri, in kaga dama kana iya saukan Qur'ani rana, ka sauke a rana guda. Sau nawa aka shayi? Kuna jin ba zai yiwu ba ne? Ana sallah asubahi ka kashe waya ka sa, wallahi kafin kunna za ka sauke Qur'ani. Malam, himma ce ta mana rauni, dan uwa, himma ce ta yi rauni, shagulgula sun mana yawa. To Ramadan kenan wanda aka saukar da Qur'ani ciki. Wannan a matsayin muqaddima ne don mu fahimci falala da alkhairi na wannan wata. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka ka kare azuminka, sannan na biyu ka lazimci karatun Ƙur'ani Na uku, na biyu na ce me? Sallar tarawih. Na uku, karatun Qur'ani. Na huɗu, yawan sadaka. Yawan sadaka. Na biyar, inda hali, tashi ka je umra a Ramadan. Allah ka ba mu halin haka, saboda alkhairin ba ɗan kaɗan ba ne. Umra a Ramadan. Sannan na shida, sada zumunta, ko da ta waya, ka tura recharge card ga ɗan uwanka, wani ga kati, ta kai ziyara gun dangi. Sannan yaɗa da'awa. ‘Yan waga, Ramadan ya riga ya zo, muna majuna murna da farin ciki. Ya Allah, bayan ka ne mun taro a ɗakinka, ya Allah, don kwaɗayin jin abin da ka saukar daga littafinka, ya Allah. Abin da ya kawo mu kenan, ya Allah, mu ji magana ka, ya Allah. To ya Allah, dukkanin bayan nan naka a nan da ma duk inda muke, ka biya mu kowa buƙatar shi. Kowa, ya Allah, da akwai abin da yake jin tsoro, Allah kai masa magani. Ƙasar mu, Allah ka zaunan mana da ita lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali da haɓakar tattalin arziki, ya arhamar rahim. Mu je zuwa ga ayar da za mu fara. Suratul Ma'ida, aya ta 5. Al-Ma'ida, aya ta 5.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wannan ita ce aya ta 5 daidai a cikin ita ma wannan sura ta 5, Suratul Ma'ida. Allah ya ce: "Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat." A wannan rana ta yau an halatta muku at-tayyibat, daɗaɗan abubuwa. Idan aka ce at-tayyib, abu mai daɗi a shari'ar musulunci, shine abin da shari'a ta yarda da shi mai kyau ne, ko da ɗanɗanon shi bai maka abaka ba na abinci, amma shari'a ta at-tayyib kenan. Idan ko abinci mai daɗi ne a kwaɗan harshe, amma kuma daga haram aka samu shi, wannan ba mai daɗi ba ne. Ko da ya maka daɗi a harshe, wannan shirme ne. To ina kuma Allah ya haɗa maka mai daɗi a harshe, mai daɗi kuma a shari'a? Ya zama nurun ala nur, haske kan haske kenan. Saboda Allah ta'ala yake cewa a yau an halatta muku abubuwa daɗaɗa halattattu. Yace: "Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum." Na'am, abincin waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, abincinsu ya halatta gare ku, kuma naku abincin ya halatta gare su. Nan muna da waƙafat. Su wane ne waɗanda aka ba su littafi? Ai na gaya muku, Yahudawa da Nasara. Yahudawa su ne waɗanda allazina qalu inna huduna ilayk, ya Allah, mun komo zuwa gare ka. Allah ce: "Ya allazina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min nas fatamannu in kuntum sadiqin." Hadu ya ce, wanda suka ce inna huduna, su ne Yahudu. Wasu suka ce an ba su suna ne daga ainihin Yahuda cikin al'asbat, na fatan gane ko. Su kuma Nasara su ne waɗanda ake ce da su Kirista, waɗanda wasu ke kiransu wai Masihiyun. Kuskure ne kuma wannan sunan.
Kuskure ne ka kira Kirista Masihi ko ka kira Christianity Masihiyya, kuskure ne babba. Dalili, babu nassin Ƙur'ani ɗaya ko sunna ɗaya da ta kira da suna Masihiyu. Abinda Allah ya kira su Nasara, baka da nassin ɗaya. Ya aka samu wannan? Su suka shigo da sunan. Shi yasa babban malami Sheikh Abdulrahman Al-Barrak, manyan malaman Saudiya, ke cewa hada la yajuz, la nusammihim bima yuhibbuna hum, nusammi ma wasafahum rabbuhum. Abinda Ubangiji ya kira su haka za mu kira su, Nasara. Ba za ka samu manyan malamai suna Nasara Masih, la, hadha khata. Mu tsaya inda Allah ya kira su Nasara, dan muna tafiya kan addinin ne, ko ba zagi ba ne lalal. To masu da'awar bin Annabi Isa, ku lura, da'awa, amma karantar Annabi Isa ina take a gare su yau? Babu, babu. Ka tambayi duk mai kiran kanshi misali Kirista, idan mutum ya kusanci matar shi, me ya kamata yi? Zai ba shi da shi. In aka yi maka haihuwa, ai kuna haihuwa ko, me aka ce a yanka? Ba shi da shi. Ba za ka samu ba. Madadin haka ma sai suke cewa ai an faɗa a cikin littafin Galatiyawa 3:13, littafi ne fa a Sabon Alkawari, cewa yau ai bin dokokin shari'a ma ai kaskanci ne, ai wulakanci ne, ai tsinuwa ne ma bin dokokin shi, saboda a'udhu billah, saboda Annabi Isa, a'udhu billah, ya zama tsinane a madadin mu. A cikin Galatiyan littafin su Galatiya 3, je ka duba. Tare da Annabi Isa ya faɗa a wani wuri a cikin littafin da yake cewa kar ku ɗauka na zo ne in rusa dokokin da Annabi Musa ya kawo, in tabbatar da su. To su ake kira Kirista daga Christ, wanda wannan sunan wani mushriki ne mai ba da sunan, sunan shi Sarki Agrippa, pagan ya ba da sunan. To kaga ta yaya za ka haɗa wannan da Musulunci, wannan asali daga Allah ne? Inna dina inda Allahil Islam, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala nas. To Yahudu da Nasara kenan. To su ake ce da su ahli kitab, saboda an ba su littafi amma suka canza, suka murɗe, suka canza abin da Allah ya saukar. Ina fata an gane ko? Saboda haka Allah ta'ala ya ce abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku, ko ma na ne gare su. To da wannan ne wasu ke cewa ashe idan lokacin Kirsimati suka kawo abinci suka baka, sai ja maka wannan aya ta 5. Allah ba ya ce abincinsu halal ne gare mu ba, namu halal ne gare su? Na ce eh, amma wanne ne abinci? Alade ma abincinsu ne, sai ka je ka ci. A of mushe ba suna ci ba? A murɗe kan dabba ana kiran sunan Allah? Allah ne ce wala ta'kulu mimma lam yuzna, duk abin da ka ku ci in ba kira sunan Allah ba. To ba su kira ba, amma abincin su ne. Ashe abincin su da malamai suke nufi abin da ainihin yanka bai shafe shi, domin ka ce har da yanka, to ba su kira sunan Allah ba, mushe ne. Kuma hurimat alaikumul maita, mushe halharan ne gare ku. To shi ya ce wannan mushen nashi ne. Baka kafa da na aya, sai ka kalli nassoshin Qur'ani ka fito da hukunci kwada. Amma misali kana da aboki Bayahude ko Kirista, ya baka misali pure water, ya baka abinci Indomie babu yanka ciki wanda ba kira sunan Allah ba, ka ci shi hani'an mari'a. Ɗaya kenan. Na biyu, duk abincin shi da ke da alaƙa da bikin shi na cewa bikin ranar tunawa da Allah ne, la, ba ka yi ba wannan abinci. Saboda ka san nassi da kyau, kar ka je ka ɗauki nassi ka kai shi inda bai kamata. Ka koma zuwa ga bayanan malamai. Akwai saɓani tsakanin ma'abota ilimi, amma magana arrajih, mafi rinjaye, shine abin da muka karara. Abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne gare ku, na kuma halal ne gare su. Na fatan gane ko? Wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna ghayra musafin wala muttakhidhi akhdan. Aina haka kuma ya halatta Ku auri mataye katangattattu. Mace katangattata ita ce wacce mai kamun kai. Kar ka auri mace wadda take fasika, mai tallan jikinta, mai karuwanci, saboda ana jin tsoro kada wannan yayi naso ga 'ya'yanka, saboda barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, kuma inda baki ya karkata nan yawo ke zuba. Aka je ka nemo mace muhsina, kamila, taqiyya, khashi'a, abida, mu'mina, muniba. Kuma ɗaya yake cewa in za ka yi aure, kar ka auri mannana da hannana da shaddaka da khallaja da kuma wallaja. Kun gane Hausan nan kuwa? A fasara ko a bashi? Karka auren mannana, wacce mai yawan mannu, gori. Nan da ka aure ni, ba babana ne sai maka mota ba? Mannana ke. Kaga ya babu kyau. Ita ce mannana. Haka kuma hannana, mai yawan alhanun zuwa tsohon mijin, ta ce, "Allah sarki, lokacin na gidan wani abinci sai na ture, amma yanzu a gidan kallon da hannana kenan, mai yawan nuna tausayi da ƙauna wanda ya wuce. Kai za ka jure haka? Kuma kar ka aure ainihin haddaka allati tuhdiqu an-nazara ila rijal, mai yawan kafa maza ido, kihu ko ya wuce ta kalle shi. Haddaka kenan. Mannana, hannana, haddaka, shaddaka. Na huɗu, mai yawan surutu kama a kukuturu. In ta fara surfa miji da zagi, a billah, Allah ya kiyaye, ita ce shaddaka. Harshen ta baki kamar reza. Sannan kuma kharaja, wallaja, bini-bini ta fita, bini-bini ta dawo. To mace muhsana da zaka aura ta hada da waɗannan sifofin guda huɗu. Kar ta kasance hannana, mannana, haddaka, shaddaka, kharraja, wallaja. Kun fahimta? Ta kasance kuma muhsana, katangantacciya. Ba ana nufin muhsana wadda take ƙarƙashin wani namiji ba. Cikin izin wal muhsanatu min nisa ita ake nufi. Can an yi bayanin mataye ne da aka haramta aurensu. Guda nawa? Guda nawa ne? 15 a cikin Suratul Nisa. Kawo min su aran ma, domin saboda mu kulla, saboda Qur'ani aya kan taimaka ma aya wajen fitar da ma'ana. Kun gane? Nan Allah ta'ala ya ce ku auri wanda suke muhsanai, ku aura. To akwai ci ko da mace muhsana ce, in tana cikin mataye 15, haramun ne ka aure ta. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht. Ba bakwai kenan ba? Waɗannan bakwai daga jini ne, haramun ne ka aure su. Wadda ta haife ka, ina kai na aurenta? Shine ummatukum. Banatukum, yadda ka haifa. Haka ne? Sai kuma wa? Ammatukum, yar babanka kanwa. Khalatukum, yar uwa ko kanwar uwa. Wa banatul akh, ƴaƴa mata na ɗan uwanka. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ƴaƴarsa ƴarka ce, ba za ka aure ta ba. Wa banatul ukht, ƴaƴa mata na ƴan uwanka, wannan ƴar uwarka ce, kanwaya, uwa ɗaya uba ɗaya kasa, ba za ka aure ƴanta ba. Waɗannan daga blood relation kenan, guda bakwai ɗin. Sannan sai sauran kuma, wa ummahatu nisaikum, haka ne kuwa? La, wa ummahatukum lati arda'nakum, madalla, wa akhwatukum min ar-rida'a, wa ummahatu nisaikum, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad kana ghafurur rahim. Waɗannan adadin matayen haramun ne ka aure su 14 a nan, ko in ce 13 kai.
In ka je ayar farko, akwai matar da babanka ya aura. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Kaga matar babanka, ko ku biyu kuka rage a duniya, ba aure tsakanin. Matar uba, me za ka yi da ita? Uwarka ce, ko da ba ta haife ka ba kuwa. To sai ka haɗa da waɗannan 13n da kuka ji. An gane ko? Matar da ta shayar da kai nono haramun ne ka aure. Ita suke kira mai kenan? Foster mother, foster. Haka kuma duk yarinyar da aka shayar da ku nono tare, ko da mahaifa ɗaya bata ƙunsa ku ba, to haramun ne ka, don yar uwarka ce min raba'a. Haka duk matar da ta tsuguna ta haifa maka matarka, uwar matarka, haba malam, in ana dara fidda uwa ake, ba za ka aure ta. Haka kuma raba'ibukum, yarinya wadda take agola, muna kiranta shamiya. Kai ba kai ba ne ubanta ba, la, amma ka auro mahaifiyarta, ta taho ta ce ina da ya ce babu komai, ta zauna a gabana, to haramun ne ka auro wannan yarinyar. Amma idan ka kwanta da uwa, haka Allah ya ce ko? Me Allah ta'ala ce? Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bi, fa in lam takunu dakhaltum fala junaha alaykum. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Sai aka ɗaura maka aure da mace, kafin ta tare sai ka ga ainihin yatta, sai ka ce mata, gaskiya wance na haƙura da aurenki, yarki nake so na aure. Zai musulunta? To bismillah, alhamdulillah. To za ka musulunta ko? To zo nan. Barka da zuwa. Kana son ka musulunta? Kana jin Hausa? You don't speak Hausa? Where are you from? From Akwa Ibom. Can you get seated, please? Islam means total, mark my word, total submission and surrender to Allah the Almighty. That is number one. And Islam has five fundamental pillars. First, testimony or testification that only Allah has the right to be worshipped. Are you getting me? And you believe Muhammad is his messenger. That is number one. We call this the creed, C-R-E-E-D, creed. Number two, you pray five times a day, in the morning, in the afternoon, in the late afternoon, sunset, late sunset. These are called the five daily prayers that we offer on daily basis. You get it? Number three, you fast in the month of Ramadan. We are now fasting. This is the first day of Ramadan. We are passing through a Ramadanic period, Ramadanic sessions. Okay? As a Muslim, you have to fast. Fasting is to keep away from eating, drinking, sexual intercourse, obscene utterances from the sunset, I mean from the dawn to sun, to the worshiping Allah the Almighty. Okay? And number four, you give out legal charity, legal and or poor due, known as zakat. Finally, you embark on a journey to Mecca known as Hajj, visitation. These are the five fundamental pillars of Islam. Do you accept them all? Are you sure? Speak now.
Yes, sir.
Don't giggle like this. Speak.
I'm very sure, sir.
Jazakallah khair. Now, I will tell you the words. Through uttering the word, you become a Muslim, like all of us here. Say, La ilaha illallah. Say.
Sir, before I say, I have to speak in so that maybe I have a problem that I will explain, you will understand.
Say it first. After saying, you say your problem. Let's hear you. Say the word.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammadur Rasulullah.
Masha Allah. This thing you have said, you have uttered to our hearings, means that I believe there is nobody worthy of being worshipped No deity that should be worshipped but Allah. And Muhammad is his messenger. By saying this, you become a confirmed Muslim. But let me say, nobody should enter Islam for any other reason he is looking at something. If one does it, he is wasting his time. Be a Muslim with sincerity, honesty, and totality. If you do it because of something worldly, materials, don't waste your time. Muslim should be a truly believing Muslim, a practically practicing Muslim. That is what is needed. Okay? People do come to say, "We are Muslims," but they have something in their mind. I believe you are not one of them. But I have to say it, because I once lived there in southern Nigeria. I lived in South South. I have encountered a lot of children like this. So I have to draw your attention by becoming a Muslim, be determined, be committed, be ready, be, you know, otherwise your Islam becomes just pseudo-Islam. A'udhu billah. So this is the word. Now you are a Muslim, alhamdulillah. You can choose any name out of Muslim names for the sake of identity. Which name do you prefer?
Of course, you like this the name that Islam is protected.
Naam?
The name that Islam is using. I may not know what the
Yeah, that's true. You see, in Islam, these names are given for the sake of identity. Like Musa in Bible is called Moses. Isa is called Jesus. Suleiman, Solomon. Salihu, Methuselah. Jeremiah, Shu'aib. Yaqub, Jacob. And on and on. You can choose out of one of these names for the sake of identity. I hope you get me. So choose, or Abdullah, servant of Allah, or Muhammad, the messenger of Allah, or Yusuf, Abdul Karim, Abdul Salam. A lot of these names can be used by you for the sake of identification. Choose which one.
Choose Muhammad.
MashaAllah. The brother says he has chosen and he chooses. I give you two words. He has chosen and he chooses. Present simple tense in continuation. Because the name Muhammad, oh, is the most celebrated name. Arna da kansu suka fara suka ce ba su san sunan da ake kira irin sunan Muhammad cikin sunan mutane. So now you go and take birth. Further clarification comes away after the termination of tafsir session. Now, what do you want to say?
What also I want to say about is about my parents.
Okay.
For the first time, when I was traveling to Lagos State, about 5 months later, 5 months ago, last year, 2022. About 8 years now, in the past 8 years, I'm performing fasting 30 days or 29 every year, but I'm not praying.
You were fasting?
Yes, sir. Even now, I'm fasting. Even presently now, I'm fasting. I go many mosques in Kano State since yesterday. Nobody accepting me. I go Hisbah headquarters in Kano State. Nobody accepting me. Because they don't have accommodation for me. That is their own problem. But I'm thinking there is a problem when as I accept Islam to go back to my home. I may have serious challenges.
Okay. Now, like I've told you, nobody should come to Islam with the intention of looking for something material to be given to him. You become a Muslim with totality and sincerity and honesty, okay? Now, the issue of your parent facing, this is natural. I know of a girl in Ogoniland in Rivers State, where I lived once. This girl became a Muslim some 30 years back, I can tell you this. She became a Muslim. Her parents, you know, rose up against her. She said, "I am going to maintain my Islam, come what may." A small girl. She was adamant. She was undaunted on the belief. So now by saying you have gone to X, Y, Z, nobody helps you, That is an entirely different story. Our own now is to give you Islam. This is tafsir session. We cut it short because of the importance of your coming. All right? So what is important is if now you become a Muslim truly, you go to Akwa Ibom, I can write a letter to anybody I know in Uyo, your capital, or in Ikot Ekpene, or in Port Harcourt, or in Elelenwo, there is my area. I can give you letter, "Hey, take care of this young man," but do it with sincerity. Not because you want somebody to give you something. Come on. Do it, Allah will be of your help and assistance. Don't rely on people. Don't extend your hand to people to give you. They say, he who extends has to be given cannot extend his leg to walk freely. Are you getting me? Concerning Hisbah, you've gone there, maybe you didn't go to them the proper way. If I, as an imam, can write a letter with my stamp to them, it may carry weight. There are chances of them looking and listening to you. Okay, so what is important now, go and take birth. Further discussions come later for the tafsir to flow. Ku ɗauke shi je wanka. Allah ya ma albarka. Faddal. Ya salam. Lokaci yayi? To Allah ya sa mu dace. Amma ai ba mu karisa fassarar ba. Eh ko? Eh, wannan ya cinye mana lokaci, kuma ina ganin ba laifi ba ne, tunda kun gani abin da kullum na sha faɗa kenan. Wannan masallaci mai albarka yau shekarar shi 23, 1999. Adadin waɗanda suka zo suka ce sun musulunta ne har na wallahi ban sama adadin ba. Amma har yanzu ba mu da wuri nagartacce na aje irin waɗannan bayan Allah. Ko da wani ya zo da zuciya ba ta gaskiya ba, ita wani shiri kai na gyara zuciyar shi? Shi ne matsalar. Wasu ƙwarai ba su da gaskiya, mun sani. Ito ai mutum ne zo dama da dauɗa, kai ke da soso da sabulu ka wanke shi, to ina shi ke? Ba mu da shi. Hatta inda za mu karantar da su ba mu da shi yanzu. Masallacin ‘yar makarantar kenan aka ce an ƙwace, ga ta nan. Wai an ƙwace makarantar kenan inda muke karantar da su, wai an ce an ƙwace. Ku ƙwace ko kuma Allah ya ƙwace muku imaninku. A ba shi kenan ba? A wurin da ake karantar da irin waɗannan mutane, kai ba za ka iya karantarwa ba. Ai mutum ya gamu da bala'i, billahi azim, saboda har yanzu al'umma suna bakar addu'a kan masu wannan mugun nufin. To kuma sai ga abin da Allah ya cikin hukuncin shi. To ya za ka yi? Ga irinsu suna musulunta sun fi nawa, inda za mu tsaya mu karanta da su Bible da Qur'ani ba za ka iya ba, zan iya, za ka iya. To ga abin da ke akwai. To sai dai wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ai baka yakan addini ka zauna lafiya. Har ka mutu in baka tuba ba, sai ka ci gaba da ganin bakin ciki. Allah kuwa. Yawa kake yaƙa? Ai ba mutu kai. Addinin Allah ne ka taɓa ai. Sun musulunta, to bayan da za ka yi da su? Yanzu yana magana in ya koma garinsu, mu mun san yankinsu, mun san matsalar da suke fuskanta. Na gaya mai akwai yarinya da ta musulunta a ƙasar Ogoni, ta ce a shirye nake duk abin da zai faru ya faru da ni. Yarinyar akan musulunci. To sukan zo Kano, lalle Kano akwai musulunci, akwai kaza kaza, to shikenan sai su zo. To ba inda suke zuwa, kuma ni na fahimci yawanci nakan samu kaso mai tsoka na masu musulunci su zo nan, saboda na zauna a wurin. Abin da zan yi, in sa su a aji in karantar da su addini. To baka da wani. Kuma wurin na masallaci ne, sunan wurin kenan Darus Sahaba, Masjidin Sahaba. Saboda haka wa ka yaƙa? Allah ka yaƙi kanka ne. To kuma gashi na Allah kuma na aiki shi. Saboda haka duk wanda ke da hali na ɗaukar nauyin irin waɗannan bayan Allah, ko masauki ko gida, dan abin da zan iya masa kenan kawai, mai bayani misali. In Allah ya yarda kuma kwamitin masallaci na shiri nan gaba na samar da makaranta a wannan wurin da yardan Allah. Allah ya sa mu dace. To haka me ya kamata kai mai irin wannan yaro? In kuna da taimako, in kuna da agaji, ni da ɓangaren shine a rubuta takarda ku kula da shi. Ya koma inda ya fito, abin da ke akwai. Amma ka ji cewa nauyin kowa ne duk cikin kuna. Na musulunta yi.
In ba shi da gaskiya ma, kai ka yi gaskiyar domin ƙaryar ta tafi, gaskiyar ta zo. To Allah ya albarkaci musulunci shi, ya albarkaci namu gaba ɗaya. Dole mu ba ku haƙuri bana, to tafsirin sai a hankali, saboda wallahi bukatu ne da yawa a kai. Wallahi na yi ƙoƙari in yakice kaina, abin zai yi kusa gagara. Ina da program a NTA kusan kwanakin nan, na ce kai lokacin azumi suka ce, "Malam, kaji, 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 kaji." So abin da nake nufi, za a ɗan in lokaci na tafiya zan ba da haƙuri, kar ku karaya, a zo a ci gaba da karatun sai mun kai ga matuƙar da Allah Ta'ala zai kai. ‘Yan uwa masu albarka, bari mu kammala tafsirin wannan aya ta 5. Tare da lokaci ya wuce ko? Ko mu tsaya in ya so mu sake ɗauko karatun daga baya. Haka ne? To, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.